Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun faro bayani akan manufofi waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca. Muna cikin bayani ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara maka tafi hutun rabin lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca ba don wani abu ba illa saboda ta ƙunshi matsaloli da fitintunu da masifu. Sheikh Sa'adi a cikin tafsirinsa na Taisirul Karimin Rahman ya yi bayani akan muhimman abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca, inda yake cewa wa minha annaha min amali shaitan allazi huwa a'dal a'da lil insan, wa min al ma'lumi anna al aduwwa yuhzaru minhu wa tuhzaru masayiduhu wa amaluhu, khususan al a'mal allati ya'maluha liyuqi'a fiha aduwwahu, fa inna fiha halakuhu, fal hazmu kull al hazmi fi al bu'di an amali al aduwwi al mubin, wal hadru minha wal khawf min al wuqu'i fiha, wal khawf min al wuqu'i fiha. Malam yake cewa yana daga cikin dalilan da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca, kasancewarta tana daga cikin aikin shaiɗan. Shi kuma shaiɗan babu wanda ya fi shi ƙiyayya da ɗan adam. Saboda haka yana daga cikin abin da aka sani shine duk lokacin da abokin gaba ya samu dama akan wanda yake gaba da shi, to zai sanya masa tarko ne ta yadda zai tura shi cikin hallaka. Yake cewa wannan yana nuna mana cewa lallai ya wajaba mu yi taka tsantsan wajen nisantar wannan aiki na caca, mu kuma ji tsoronsa, tunda aiki ne daga cikin ayyukan shaiɗan, wanda kuma shaiɗan shine wanda ya fi ƙiyayya, ya fi nuna gabarsa ga ɗan adam. Na biyu, malam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa mutum ba zai samu babban rabo ba sai idan ya nisanci caca. Saboda haka wannan shi ma yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana caca ne ba don wani abu ba illa saboda bayansa su samu damar da za su ƙara kusantar rahamarsa yadda ya kamata. Abu na gaba shine daga cikin dalilan da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta caca, kamar yadda Sheikh Sa'adi yake cewa wa minha anna hadhihi mujibatun lil adawati wal baghdha'i bainan nas, wa shaytanu harisun ala bathiha liyuqi'a bainal mu'minina al adawata wal baghdha, fa inna fil maisiri min ghalabati ahadihima lil akhar wa akhdhi malihi al kathir fi ghairi muqabala ma huwa min akbar al asbabi lil adawati wal baghdha. Yake cewa yana daga cikin sabubba waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca shine kasancewarta tana sabbaba adawa da kuma ƙiyayya tsakanin mutane. Yanzu duk lokacin da mutane biyu suka yi caca, to mutumin da aka cinye shi to zai shiga cikin baƙin ciki, zai kuma dinga jin haushin ɗan uwansa. Kaga wannan yake nuna cewa akwai matsala, saboda za ta lalata, za ta radaddaga zamantakewa 'yan adam ta yadda ba za su iya yin zama na jin daɗi, zama na annashuwa kamar yadda ya kamata ba. Malam yake cewa yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca shine tasuddul qalb wa yatba'uhu albadan an zikirillahi wa anis sala. Tana hana yin sallah, tana hana yin zikiri. Kaga yanzu wasu idan suka fara caca tun daga safe, zaka ga sun ci gaba da yin wannan caca har dare yayi. To kaga wannan yana daga cikin masifu, kasancewar wannan cacar za ta kai su zuwa ga masifu da kuma fitintunu da kuma matsaloli waɗanda suke da ɗimbin yawa. Wannan yana nuna mana tsarkin addinin Musulunci, yana nuna mana girman addinin Musulunci, Yana nuna mana irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka kula da rayuwar bayi, suka kuma tunkuɗe musu dukkan wani abu wanda zai dame su. A taƙaice za mu fahimci cewa Allah da manzansa sun haramta caca ne saboda manufofi guda huɗu zuwa biyar manya. Na farko, kasancewar caca tana hana ambatan Allah, saboda duk lokacin da mutum yake yin caca to za a iya yin sallah ma ba tare da ya sani ba, tunda hanya ce ta neman kuɗi. Na biyu shine kasancewar caca tana daga cikin ayyukan shaiɗan. Saboda haka duk abin da yake kuma aikin shaiɗan ne, to ya kamata mutum ya nisance shi, saboda shaiɗan ba shi da abokin gaba irin 'yan adam, saboda babansu shine ya sababin fitarsa daga aljanna. Abu na huɗu shine kasancewar ita caca ɗin nan tana sabbaba adawa da kuma ƙiyayya a tsakanin mutane, saboda duk lokacin da aka yi caca tsakanin wane da wane, idan aka cinye ɗaya daga cikinsu, to ɗayan zai dinga jin haushin ɗayan uwansa, zai kuma dinga yin tunanin yadda zai iya dawowa da kuɗinsa. Abu na huɗu shine kasancewar caca, Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ta da cewa ƙazanta ce. Saboda haka kaga duk abin da yake ƙazanta ne ya kamata a bar shi, ya kamata kuma a nisance shi. Abu na gaba wanda za mu yi bayani a kansa shine maqasidun nahyi anil bai'i waqta nida'il jumu'a, ma'ana sababin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ciniki bayan an kira sallar juma'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, duk lokacin da aka kira sallar juma'a to ku yi gaggawa zuwa ambatan Allah ku kuma bar ciniki. Wannan shine ya fi alkhairi zuwa gare ku inda a ce kun sani. Wannan ayat tana nuna cewa haramun ne duk lokacin da aka kira sallar juma'a wanda daga shi liman zai hau mumbari ya yi huɗuba, a yi cinikayya a tsakanin mutane. Wannan ayar da ta gabata tana nuna mana cewa babbar hikima wacce ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin wannan cinikayya shine saboda kada mutane su shagala, kada mutane su shagala daga barin juma'a. Zamakhshari, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yana cewa arada al'amra bitarki ma yuzhilu an zikrillahi min shawagilid dunya wa innama khassa al-bai'a min bainiha li'anna yawm al-jum'ati yawmun yahbitu an-nasu fihi min qurahum wa bawadihim wa yansibuna ila al-misr min kulli awbin wa waqtin wa waqtu hubutihim wa ijtima'uhum wa ikhtisasu al-aswaq bihim idha infataha an-naharu wa ta'ala ad-duha wa dana waqtu adh-dhahira. Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashaf yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta dukkan abin da zai shagalar da mutane daga zuwa juma'a. Yake cewa amma abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ware cinikayya a nan gurin shine saboda shine yawancin abin da mutane suka fi a wannan lokacin, saboda za ka samu ƙauyuka da yawa babu masallacin juma'a. Don haka 'yan ƙauye sukan gangaro cikin alƙaryatu da kuma birane. Don haka idan sun zo alƙaryatu da kuma birane a wannan ranar ta juma'a, sai su yi amfani da damar su wajen siyan abubuwa waɗanda suke buƙata. Don haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana cinikayya a daidai wannan lokacin, ya umarni da cewa mutane su bari bayan an kammala sallar juma'a, daga nan sai su ci gaba da cinikayyarsu. Shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin suratul Juma'a: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah.
Idan aka kammala sallah, to ku watsa a cikin ƙasa kuma ku nema daga falalar Allah. Wannan sai yake nuna cewa an haramta yin cinikayyan ne kawai a wani lokaci wanda yake na musamman. Abul Abbas Taqiyuddin yana cewa duk abin da yake yana kautarwa daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da za a yi sallah, to haramun ne a yi shi, kamar ciniki ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda haka a taƙaice Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ciniki ne bayan an kira sallah ta Juma'a, ba don wani abu ba illa saboda kada wannan ya shagalar da mutane daga sallar Juma'a da kuma abin da bai dace ba. Abu na gaba wanda za mu yi magana a kan shi shine manufar da ta sa aka haramta siyar da makamai a lokacin fitina. Imran dan Hussein, Allah ya da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da makamai a lokacin da ake fitina. Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗi hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala akan harshen manzansa ya haramta siyar da makamai a lokacin da ake fitina. Ibn al-Qayyim yake cewa: wala raiba anna hadha saddun li dhari'ati al-i'anati 'ala al-ma'siyah, wa yalzamu man lam yasudd adh-dhara'i an yujawwiza hadha al-bay' kama sarrahu bihi. Yake cewa za mu fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wannan ne akan harshen annabinsa ba don wani abu ba illa saboda hakan yana kaiwa zuwa ga fitina, zai iya kuma kaiwa zuwa ga taimakawa mutane wajen zunubi da kuma wuce gona da iri. Wa fi ma'ana hadha kullu bai'in aw ijara aw mu'awaza tu'inu ala ma'siyatillah, ka bai'i silahi lil kuffari wal bugha wa qutta'i tariq wa bai'ir raqiq liman yafsuqu bihi. Yake cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da makami a lokacin da ake yin fitina, to haka ma haramun ne a siyar da dukkan abin da yake zai iya kaiwa a saba wa Allah da shi, kamar siyarwa da kafirai makamai a lokacin da ake yin fitina, ko kuma siyarwa da wani mutum bawa wanda aka san ya mallaki bawan nan zai yi fasikanci ne da wannan bawan, ko kuma wani abu makamancin haka. Duka waɗannan abubuwan suna nuna mana girman addinin Musulunci, suna nuna mana matsayin addinin Musulunci, suna nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi. Masu mu da masu kallon mu, kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan manufofi da yawa waɗanda suke da alaƙa da cinikayya a cikin wannan darasi mai albarka, inda muka yi bayani akan cewa babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta siyar da barbarar namijin dabbobi shine saboda akwai garari a ciki, sannan kuma abun bai da kima a wajen mutane, saboda an yi ittifaki idan da ɗan akuya zai ga wata akuya ya bi ta yi mata barbara, to ɗan da aka samu na mai akuyan ne, wanda yake da bunsuru bai da haƙƙin komai a ciki. Sannan mun zo mun yi bayani akan cewa akwai illa ta biyu, shine kasancewar za a iya tura shi bunsurin ya yi barbarar ya ƙi, ko kuma sha'awarsa ta zama ba ta zo ba, saboda haka sai ya zama an ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufar shari'a game da haramta siyar da gumaka, inda muka yi bayani cewa babban dalili wanda ya sanya shari'ar addinin Musulunci ta haramta siyar da gumaka shine kasancewar hakan zai kai zuwa ga shirka da kuma bautawa wani Allah subhanahu wa ta'ala, saboda idan mutane aka bar suna siyan gumaka, to wataran ana nan ana nan Za su dinga bauta musu. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufofin shari'a game da haramta caca, inda muka yi bayani cewa shari'ar Musulunci ta haramta caca saboda dalilai masu ɗimbin yawa. Daga cikin manya-manyan dalilan nan shine kasancewar caca tana sanya adawa da kuma ƙiyayya tsakanin masu yinta. Sannan kuma caca tana kange mutum daga ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma sallah, domin idan mutane suna yin caca, to zai yi wuya a kira sallah ma su samu damar da za su tashi su je su yi. Sannan mun yi bayani cewa daga cikin manyan hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta caca shine saboda caca tana daga cikin ayyukan shaiɗan. Shi kuma shaiɗan gaba ɗaya babu wani wanda yake da adawa da 'yan adam kamar shaiɗan, saboda baban 'yan adam shine ya yi sababin fitar shaiɗan daga cikin aljanna. Saboda haka duk lokacin da kake bin abokin gabanka, to zai iya saka ka a cikin tarko wanda ba za ka iya fita ba, zai iya saka ka a cikin mushkiloli waɗanda ba za ka san ƙarshen su ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta caca da cewa najasa ce, dauɗa ce. Kaga duk abin da yake dauɗa ne, to ya kamata a nisance shi. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin cinikayya bayan an kira sallar Juma'a. Mun yi bayani cewa babban dalili shine saboda kada mutane su shagala su bar sallar Juma'a. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta siyar da makamai a lokacin da ake yin fitina, inda muka yi bayani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta hakan ne ba don wani abu ba illa saboda kasancewar hakan zai taimaka wajen a saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin wani zai iya kashe wani, kaga kuma kisan rai saban Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, saboda yana daga cikin manya-manyan manufofi waɗanda shari'a ta zo domin ta kare shine rayuwar 'yan adam da kuma kiyaye jinanansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Allah Maɗaukakin Sarki ya zama da mu cikin bayan Allah na gari, ya kuma ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Insha Allah Ta'ala, da taimakon Allah da izininsa, za mu haɗu da ku a wasu darussan waɗanda za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا